Riga ka yi abun, daga baya ka dinga ba da labari don a yabe ka. Ka yi kyauta ne, ka yi aiki na ƙwarai, mutum ya dinga ba da labari don dai a yabe shi, don dai a nuna cewa ya yi. Kenan kamar mutum yana neman sakamako a gurin wani Allah, ba a gurin Allah Maɗaukakin sarki ba. Kenan kaga wannan shine abin da yake da suna ikhlasi yake wajibta mana. Mu bauta ma babu riya, babu sum'a. Ibada kuma daman tana amsa sunan ibada in an yi ta ga wani Allah. Duk lokacin da aka yi ibada ba ga Allah ba, ta zanto shirka. Shi sa malamai suke fassara ibada da cewa shi ne dukkanin al-aqwal wal af'al allati yuhibbu Allah wa yarda. Dukkanin magana da aikin da Allah yake so kuma ya yarda shi, wannan shine ibada. Duk wata magana, magana ce, ibada ce ta magana ko ta aiki ce a jiki wanda Allah yana so ya yarda ita, wannan shine ibada, shine haƙiƙanin ibada. Kenan in ya kasance Allah bai ya san abu, Allah baya san abota wannan Allah. Bal ma Allah ya nuna cewa haramun ne yin shirka. Bal ya nuna bai ya gafarta ma wanda ya yi shirka da shi. Inna Allah la yaghfiru.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce bai ya gafarta ma wanda ya yi shirka da shi, amma wanda ya yi aikin da bai kai shirka ba yana gafarta mishi ga wanda ya so. Kenan duk laifin da bai kai shirka ba, Allah yana gafarta shi, yana kasancewa ne tahtal mashi'a. Wannan ana magana in mutum ya riga ya mutu akan haka, bai bar ba shirka, ya tuba ya koma zuwa ga musulunci. Idan mutumin da ya mutu yana shirka, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta mishi shiga aljanna kuma ba ya gafarta mishi. Amma mutumin da ya je ma Allah da laifin da bai kai shirka ba, to Allah yana gafarta ma ga wanda ya so. Idan kaga yau mutane da dama za su iya faɗawa kan abin da yake da shirka ne, hanyar sihiri ko hanyar bokanci ko makamanta haka, mutum ya faɗa abin da yake da shirka ne. Allah ya kiyaye. Wannan ita ce kenan addinin musulunci. Kuma dama manzo Allah sama da ya zo ya koyar da addinin musulunci, sai da ya koyar da yadda za a bauta ma Allah, da kuma ya bayyana sharuɗɗuka na amsa aiki, kuma ya yi nasiha, ya yi gargaɗi akan yadda za a tabbatar da ibada da bauta ma Allah shi kaɗai.